Hajiya Gambo Yobe, 'yar kimanin shekaru 25, ta tsunduma a harkar tuƙi babban mota ne yanzu shekara guda ɗaya da ta wuce kenan. Amma fa tun shekaru 10 da suka shuɗe, Gambo Yobe ta iya tuka babbar mota, al'amarin da ya fara kamar dandalin soyayya, inda ta shaida min cewa mijinta ne ya koya mata.
Mai gidana ne ya koya mu. Mukan tafiya tare da shi wani lokacin ya yi lodi yancin zai zo mu tafi. Muka tafi haka ina ganin da yadda yake, wani lokacin kuma ya banni da yaronsa. Ya ce, "To ka zo ka nuna Hajiya giyoyin motar da ita ma ta dan koya." To da haka da haka dai har na koya.
Ko da yake na yi shakka sosai yayin da Gamboliya, kamar yadda aka fi kiranta, ta kama tuƙa motar. To amma da ganin ta yi motar kamun kazar kuku sannan ta sarrafa ta yadda ta dace, sai na sallama. Al'amarin sai kasance abin birgewa da sha'awa ga 'yan kallo da suka yi cincirindo, abin da suke ganin da kamar wuya ga 'ya mace ta sarrafa babbar mota. Ko ina Gamboliya ta waiga sai kallo, jama'a suna mamakin wannan abin da suke ganin na al'ajabi ne, a ce mace 'yar arewacin Najeriya da ke da al'adun gargajiya ta yi wannan fice. Baya ga haka, Gamboliya ta koya wata matashiya mai suna Hafsat, 'yar kimanin shekaru 19, tuƙin motar. Ga abin da ta ce game da ƙwarewar Gamboliya da ita kanta.
Zan iya tadawa, zan iya kashewa, kuma zan iya riƙe ta a slow. Abin da zan iya, amma zan ɗan iya zama ja na minti kaɗan.
Ba kya tsoro ganin cewa ita mace ne tana janki a babbar mota?
Da ai ta iya ne, ta faɗa hannunta ya faɗa. Ta iya gaskiya, ba laifi. Don mazaje da dama ma muna zuwa mu fice su, sun kasa fitiya, ko irin suna tafiya za ta iya zuwa ta fice su. Kawai za mu fita ɗan kwali mu ɗaga musu mu fice.
Kazalika Sa'idu, wanda shine ɗaya daga cikin yaran motar Gamboliya, sun ce abin nata sai son barka.
Lafiya lafiya, duk inda ake sa mota muna sata, muna zuwa. Daga ni sai ta abokan aiki, ba mu da wani abokin aiki da ya wuce ta.
Da muka tukin Hajiya ba wani problem.
A cewar Gamboliya, tsakaninta da 'yan uwanta direbobi maza ba wata tsangwama ko kyara, ta ce suna ba ta haɗin kai sosai. Ita dai haifaffiyar ƙauyen Jajimaji ne da ke ƙaramar hukumar Karasuwa a jihar Yobin, Najeriya. Tana da ɗiya ɗaya mai suna Firdausi. Ƙarshen rahoton kenan, Usman Aliyu daga Gombe.